Wajen kai yara gidan likita ma mutane sun samu haɓaka. Kuma wajen neman 'yancin ma da kuke gani yanzu, zamantakewa ku da da ba ɗaya ba ne ba, tsakaninku da mazanku yanzu an samu ci gaba. Kenan da Allah da Annabi, tunda muna ganin wannan alfanan wannan abun nan ɗin, kenan mu kama maza da mata wannan program na wannan projet, tsarin aikin wannan nasu, da Allah mu kama da mu 'yan gari da su da masu hannu da shunin, da Allah a samu a ƙara haɓaka wannan abubuwan. Bakin abin da za a gaya muku kenan shine abin nan.
Gode, Allah ya saka alkhairi.
Da Allah, ina matan da za su fito da ba wannan yaran ba. Mata su fito. Duka kowa da kowa ya shigo, amma manya ba yara ba.
An gaishe ku iyayenmu, an gaishe ku iyayenmu. Yawa, salamu alaikum. Jama'a maza da mata wanda muka gayyato.
Mu saki ba kowa da sauran lokaci, kowa da Allah da Annabi yayi haƙuri, wanda muka gayyato na gari da na kusa. Kowa da kowa da Allah kai ta yayi haƙuri da Allah jama'a. Kuma muna gayyatar mutanen mu wanda muka gayyato, 'yan Goharu da 'yan Kwarkwaci, wanda Allah ya sa suna da hikima kan ya jola ya zo ya huɗa hikima shi. Ko ma ta mace ce mutum zo ya huɗa hikima shi, da Allah ayi haƙuri, mu saki ba kowa. Kowa muna mu saki kowa ba sai an yi sallah wata daga nan. 'Yan Kwarkwaci da 'yan Goharu muna so mu samu ko mutum biyu ko zuwa uku. Kowa shi ba ya zo ya gwada bakin albarkacin bakin shi. Da wannan Hulani namu na Ira wanda muka gayyato da 'yan katiniyan Hulani. Kenan muna buƙata kowa da kowa wanda Allah ya sa iya da wani abin da zai zo ya yi, shi ma ya zo ya yi. Kuma ba su ci ba kowa. A yi haƙuri sai mu ci kowa. Haza wa huna.
Mu kula da lahiyar mata, mu kula da lahiyar 'yan mata da lahiyar nan ta yara ƙanana. A zake muke gaida ka za mutanen Makka. Ai za mutanen Makka ke baƙuwar ruwa da buraka. Ummul Khairi ta je Makka, Ummul Khairi ta yo sallah. Umma ta dawo ɗakin Allah, wanda ya zo gaban ya sallah, wanda ya dawo ɗakin Allah, ya abada ba ya yi ba dauɗa. Ummul Khairi mun gaida ki, mu matan garin Katarze muna haɗin kai muna gaishe ki. Ummul Khairi ta je Makka, Ummul Khairi ta yo sallah, Umma ta dawo ɗakin Allah, wanda ya zo gaban ya yi sallah, wanda ya dawo ɗakin Allah ya samu duniya da kiyama. Ga mutum dubu nan haja so suke yi su samu kamalki. Albarkacin tun alkhairi ki kai mu mu dawo ɗakin Allah. Mata Usman muna gaida ka. Mu matan garin Katarze muna haɗin kai muna gaishe ka. Mu cika cikin Katarze, kan mazanmu kan matanmu, kan yara kankananmu matasa mun san mataimakin hajiya ne. Rabe yar be Audu, Rabe yar be muna gaishe ka. Ki zagayen ƙasa Rabe, zagayen da yake yi don ya ga masu ɗanyen aiki. Rabe yar be Rabe, zagaye yake yi kullum don ya ga lahiyar junanmu. Musa mu kai muke gaidawa, Musa Mutari Samun Sani. Mu matan garin Katarze muna haɗin kai muna gaishe ka. Da fari dai baka zo ba, ai mu cikin duhu muka zauna. Yanzu dai da ka zo Katarze, wallahi kan mahaiya waye. Kan mahaiya waye, fitilar ilimi ka ba mu. Mu riƙe ta a hannun dama, Allah ya sa abun mun gane. Musa Mutari Samun Sani, yo ai muna da babbar runwa. Runwan mu daɗin kowa ta yi nono wari runwan mu. Mutari Samun Sani sai mu koma cikin runwan mu. Mu je mu buɗe littafinmu. Littafinmu na farko, ƙarfafa al'umma ne da kariyar yara. Kun ga akwai kokowa a zabatarwa da tare da zansi. Shi darasin da ya ɗauka, shi darasin bakwai ya ɗauka. Littafinmu na biyu, ƙarin ƙarfafa al'umma ne na karkara gaba ɗaya za mu yi, bisa hakkin ɗan adam domin kariyar yara. Shi ma akwai kokowa a zabatarwa da tare da jansi. Shi darasin da ya ɗauka, darasin 20 ya ɗauka. Littafinmu na uku, shi darasin takwas ya ɗauka. Littafinmu na huɗu, shi darasin bakwai ya ɗauka. Littafinmu na biyar, darasin shida ne ya ɗauka. An gama su an lissafa, to jama'a guda nawa kenan? Ni ban sani ba, ban yi hasashe, 48 muka samu. Mu cikin darasin mu, kun ga mun samu inci inci. Mun samu inci inci, mun samu ƙaruwa cikin shi. Darasin mu in muka bi shi, mu ba mu faɗuwa he riba. Tunda akwai biyayyar aure, dan mijinka ya ce ka yi ka yi, idan ya ce ka bari ka fasa. Musa Mutari Samun Sani, Musa ya ce mu gyara jikinmu. Musa ya ce mu wanke tuwayi, har mu wanke na yara ƙanana.
Share masallacinmu. Raba Mar kai muke gaidawa, mu Raba Abdu kai zan gaida. Mu matan garin Katirze muna haɗin kai, muna gaishe ka. Raba sabon mar, da mu da kai Allah sa albarka. Raba sabon mar, mu matan garin Katirze daga fari mun yi darura. Yanzu dai mun wasa tun da dai Raba ya hau mulki. Hawa da lahiya Rabe, sabka da lahiya, mun gode. Hankali ya kwanta, kun ga namu sarki namu. Sabon mar, sabon sarki, gwamnatin namu ma sabo ne. Ni uwa gindin murhu ba za ya ci tuwo gaya ba. Sarki yanayi Ibrahim Kazumi shari'ar musulunci. Baya shari'a don kuɗi, barantana ka kai cin hanci. Shari'a da yake yi sarki ce yana yin ta domin Allah. Kuma garin Katirze muna haɗin kai, muna gaishe ka. Litinin kai muke gaidawa, Litinin kai muke gaidawa, Litinin shugaban 'yan daji. Mata.
To, da Allah ku taɓa ma wannan baiwa Allah. Ina ga dai ba mu ji daɗin wannan waƙa da ta yi ba. Da mun ji daɗi da mata da yara da tsohi da an taɓa gaba ɗaya duka gaba ɗaya. Da Allah taɓa mata. Kun ji a gulgushe saƙon da ta kawo mu cikin wannan tahiya tamu. Saƙo ne wanda ta kamata mu tsaya mu saurara mu ji. Ko bayan mun kowa tashi daga nan wurin, ta kamata mu saurari wannan waƙa. Saƙo ne mai muhimmanci zuwa ga mutanenmu na wannan karkara na sha kwarwan gaba ɗaya. Da Allah taɓa mata. Yawwa, mun gode, mun gode, Hajiya Laure, muna godiya. Sai mu ce a je a zamna a huta, Hajiya Laure. Ku ƙara taɓa ma Laure. Yawwa Laure, mun gode. Mun gode ƙwarai ƙwarai. Bayan Hajiya Laure ta yi mamu waƙa, za mu kiran akwai wa'ansu baƙi da muka yi, 'yan lallashi, su ma za su zo su buga mu abin da suka kawo. Kenan muna son mu samu su ma an san mata an za su zo su nuna wa mu lalle an zo.
Mace guda shida ta Fulani yanzu na ji na shida.
Mace shida ta Fulani ko ma sai shida su yi to su ma mu ga gudun saƙon da suka taho mu da shi. Kenan ina mutanen na lallashi? Salisu na lallashi. Salisu na lallashi ko ba kusa?
Ai akwai namu.
Tasi, tasi. Ko ina yake? Tasi, kai muke jira, tasi.
Sa kyamara wajen kuɗi.
A alal misali.
In kai ka likita da Allah yaron nan, ko uban naka ma bai yana dai. Ni ko na ɗauko takardun ko na manto su ma dai. In je in gani ko likitan yana gida. A in je in gani. Ka yi shiru da Allah. Wannan aiki. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Likitan iya nan? Likita iya nan?
Eh, likita yana nan.
To da Allah da Annabi, yaro ne nan na kawo. A diba mini shi. Bai ya jin daɗi. Ni ban sani ma ko na ɗauko takardun likita, a diba mini shi dan Allah da Annabi.
Ina takarda?
Takardun ne sai na diba ni in gani ko na mance ko ku suna ina. Da Allah da Annabi wannan yaro. A an sauko shi. Wannan yaro dan Allah da Annabi likita kama min shi, ni takardar na manto ta a gida.
To yanzu sabke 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 dan mu gani.
To dan sabke dan.
Sabke.
A an sabko shi.
Sabke.
Ku daure kai, ƙyale. Ƙyale, ƙyale. Haba da Allah ƙyale kai. Yi shiru. Ai ka gani wannan al'amari dama sai da na gaya mai gidan. Na ce kai nisa yaron nan masassara ta dame shi.
Yanzu mene ne ya sami yaron?
Masassara ce yake yi ta yi da amai da gudawa.
Da amai da zawo.
Eh, da amai da zawo yake ta yi.
Gyara hammatan shi mu gani.
To daga kai, daga. Daga hammatai. Ai ka gani. Kai yi shiru da Allah ƙyale. Shi yanzu uban iya can ban san ba ma inda yake.
Yanzu wannan yaron, saboda Allah, kwanan shi nawa yana masassara?
Kwanan shi 3.
Yana masassarai?
Yana ta masassara.
Kuma ba a kawo shi ba likita?
Eh, to yanzu mai gidan ne ta tsume ne ta tsume, yanzu abin ne da na ga ya ishe ni, na sako shi ma na nuho ka.
Yanzu wannan zahin zazzaɓi ya yi yawa.
To kuma ni ya zan yi ma da adiba mini shi da
Yanzu za mu mishi ɗaukar jini mu gani abin da ya same shi.
To adiba shi, adiba shi da Allah. To kai gale da Allah, gale, gale, an ɗauki ni gale.
Yau yanzu ya ne aka yi yanzu wannan yaron duk sangen da aka raba da maganin masassara da ake raba, kuma yanzu masassara cizon sauro ce wake gare shi.
To ya zan yi? Sai da na ga mai gidan, sai da na ce mai gida, wannan yaron aje a diba mini, aje a diba mini shi.
To yanzu da yaron masassara cizon sauro ce ke gare shi, kuma an raba sange, an raba maganin masassara, an yi zagaye na farko, kuma zagaye huɗu za a yi. Ko dai da aka baki maganin biki ba da ba?
Maganin nan tun ƙarfi yi nike yi, nike yi, nike yi. Da na ba shi sai ya amai, sai ya zubdo shi.
Yo ai kamata ta yi daman daga kin ba da an yi amai sai ki kawo likita. Ba yanzu wannan mazan in kika ce sai kin kuma kullum matsala ke da akwai. Yanzu bari mu rubuta miki takarda ki je ki samo allurar sabke zahi a samu a wa yara. A samo allurar sabke zahi a wa yaran.
To ni yanzu ya zan yi? To ni yanzu ya zan yi ma da wannan takarda da aka bani, dan Allah dan Annabi? Ni ga mai gidan ma iya ina, ko ya fito ko kuwa? Sai na je na gani yadda aka yi. In je in nemi gidan da takardun in gani in yana nan. Tun ba na ce in kai likita a sa min karan dambe, ka ce ba haka nan ba, wannan karya arziki ne. To yanzu ne haka shine ta hidima ma daidai. To ka in na faɗi ka zabura kai ta mini faɗa, ka ce ba haka nan ba, ai na karya ma arziki, na ci ba da arzikinka. To yanzu ba gashi ba, yanzu ka diba ga wata yarinya karama da wannan, yanzu dibi nama a cikin tsumma, dibi tashi hatta a sai ka ɗauko mai ruwan da zai sha. Mu namu gashi nan a cikin tsumma kullum muna ta jihadi da shi. Wannan irin aikin shine kaga ban na san irin wannan aikin.
Oh, salamu alaikum.
Ɗauka ta biyu.
Eh, abin da zan gaya miki Ashibo, wayannan yaran naki ki je ki nemo mai gidanki, saboda shi maganar sa sarari tsakanin aihuwa da aihuwa ba ta aka yi ba a hana aihuwa kwata-kwata. A'a, a sa sarari ne tsakanin wannan aihuwa da waccan, saboda kai da kanka baka buƙatar kishin kuɗi na likita. Kai Jatau, abin da zan gaya maka kenan, yaranka ka sa sarari tsakanin wannan aihuwa da waccan. Ita Ashibo tana ji kenan, ita ce mai taurin kunnuwa, in kai ne mai akwai kenan. Kyauta ne ake wannan maganin, ba kuɗi ba ake ba da. Amma akwai wasu renulluka a cikin unguwanni da garuruka da aka ɗauka, su nasu na saidawa ne, amma ya ka saye ka kai gidan likita awa matarka, kuma shi na gidan likita kyauta ne, ba a ba da ko biye. Akwai ƙwayoyi, akwai roba ta abina hular mazakunta ko kuma ta mata, akwai kuma ƙwayoyi na in an zub da ruwa zuwa har wata 6, akwai kuma ƙwayoyi wanda daga wata 6 abin da ya gaba, kuma akwai kawai wanda suka yi wannan aihuwa uku ko huɗu, akwai allurori guda biyu, ɗaya da tsinkenta take hutawa, ɗaya ko ba tsinke take hutawa, wata uku uku ne. Bayan su akwai karan damtse, akwai na shekara 3, akwai kuma ƙwaro biyu na shekara 5. Bayan nan kuma akwai zaren ma'aihuwa wanda ake sa shekara 12. Daga nan kuma sai wanda ake zarge ma'aihuwa, shi ko ba a fatan a yi shi sai mace in ta aihu tana samun matsala. Kenan daga yau Jatau, da Allah da Annabi, yaran nan ga tamowa, ga saurin hutsari, ga kashi ya ishe ka, kadiba ka ga yaro ƙarami ka tsuwa, ruwa ta ishe ka. Saboda haka nan ne kenan bu haɗakarwa ce aka ma, kenan sai ka san abin da za ka yi tsakaninka da iyalinka.
Yawa majar, ni da ma abin da ya sanya wannan magana taka na ji daɗin ta. Zan je in kawo matata, karan nawa aka sa mata ta yi shekara 8 ma, kakka sa mata ƙaramin, sa mata na shekara 8. Na gaba wannan wake, na ga leko, ɗiyan leko wallahi, diba ka ga ɗiyan leko da rana, rana ne aka yi su, amma yanzu nan da duka daga cikin su ban neman aiki. Wannan magana matar taka na da ita, ka ce in kawo matata za a sa mata karan, a sa mata na shekara 8 ma, kakka ma wani ɗaya wani wasa. Sai na shekara 8 majar, tunda ba kuɗi ba zan ba da, wani da kuɗi ne dama.
Salamu alaikum. Da Allah ku taɓa wa'annan bayan Allah.
Yawa, ina ne zaki? Za ni talla. Dama ina son ganin ki, zan zo gidanku. To mu tafi. Dama na zo wajen ɗaurin auren mu, alƙawalin da aka yi. To.
Yaya na zo wajen su baban naku.
To suna nan mu tafi, dama sun ce in taho.
To ni ma wajen auren naki ne na zo, alƙawarin da aka yi. Yanzu ina baban naku?
Bayanan ya huta abba, dama mama ta ce tana so ta ga auren namu.
Eh, ni ma wajen nashi na zo. Baba yanzu nake so in gani.
Bayanan ku here mun ma.
To ai gashi nan ya taho.
Salamu alaikum. Yanzu a wai domin Allah yarinyar nan da na ce ki tura ta makaranta sai da kika bata tallan nan. Domin Allah sai da kika bata tallan nan.
Gaskiya na dalili ni ta ba ta zuwa makaranta sai na ta tafi talla ga yadda za mu murfa ma kan asiri. Da kwallon nan da ba ta amfani komai, ga sunan mutane da dama. Akwai burebe, akwai ba, amma ba ta musu amfani komai, gwara ta tafi talla don murfa ma kan asiri.
Saboda me kika ce haka? Yanzu ki diba ki gani, domin Allah domin Annabi, akan likita babu ɗiya mata, in aka kai ɗiya mata maza ne suke dafa su akan. To ni domin Allah ɗiya ta makaranta za ta yi, wannan tallar a ta ma, wallahi a ta ma. Daga yau kake ƙara ba ta talla, na gaya miki, wallahi kake ƙara ba ta talla, ni dai na gaya miki. In kuma so kike in tattara miki kayan ki gaba ɗaya ki bar min gidan, in tattara miki kayan ki gaba ɗaya ki bar gidan.
A wallahi mai gida, ni diya ta sai ta je talla saboda ni aure ma zan mata.
Arme fa kika ce, arme, arme fa kika ce, wannan yarinyar ita ce zaki wa arme, yarinyar da bata ida ba shekara 11 ki ce zaki mata arme, to a yi shi a gani. Kai tafi ka bar min gida. Tafi, na ce maka ka tafi.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Wai Badar, lahiya nike ji kana ta kwaramtu, ni daga wani wuri ma nike ji sai kwaramtu kake a cikin gida, lahiya wai?
Wai sha'awa ce, yarinyar nan na ce mata ta kai ta makaranta, wai wata talla ta ɗauko ta kawo mata ta ba ta ta yi talla.
Yawwa, to shikenan, faɗuwa ma ta zo daidai da zama, daman daga bariki nike wurin taro. Yanzu sai ko gida na banna zuwa bana sha ruwa, sai dan kira yana ina ya zo tattaro mutane su zo yanzu wurin taro, ina neman maza da mata da samari da 'yan mata. A ta maza maza a taro mini mutane su zo wurin taro.
To ranka ya daɗe. Mutanen gari ana gayyata ku, in ji mai gari. Ya dawo daga bariki, ya ce maza da mata na garin nan, samari da mata da matasa, ana son ganin ku. In ji mai gari, ya ce ku fito, ku zo, in ji mai gari yana son ganin ku. Mata da maza namu na gari, samari da 'yan mata, mai gari ya ce yana son ganin ku. Mai gari ya ce yana son ganin ku. Ku koma. Maza da mata, mai gari ya ce yana neman mu.
To, jama'a salamu alaikum mutanen gari. Wato yanzu na taho, kun san an yi kiran mu mun je wurin taro. To kuma da na dawo ko gida ban isa ba sai na tarda wa'innan Badar da shi da matai ana neman kamar a buga. Wannan yarinya ta wajen su shawa an ɗora mata talla, daga can ta taho da sarmayi wannan Sadiq. To shi ne shi kuma ya ce daman gidansa yake so ya je. To yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu gaya muku abin da muka jiyo daga bariki. Wato wajen zancen ki ke awai da kike cewa yarinyar ki ba ta yi ba makaranta, kawai talla za ta yi. To wannan karatu na ɗiya mata yanzu bisa zancen shi ne muka je, da kuma auren gaugawa. Kenan abin da ke da akwai, dole ne za ki bar wannan ɗiya ta yi makaranta. Mutane kuna ji saƙon da aka gaya mu daga bariki. Ka ku ka inda ɗiyanku suna makaranta, ku bari har su kai daidai burin da suke so su cimma na karatunsu, kanan ku musu aure. Na biyu, auren gaugawa yana sa matsaloli da dama. Kun ga na farko yarinya bata isa ba, an sa an zo an mata arme, shi mijin bai isa ba, wahala tana bisa uban ɗa, tana bisa uban ɗiya. Yau yarinya ta ɗauki juna biyu matsala ne inda bata isa ba arme. Kun ga shi yake kawo wannan ciwon na yoyon hutsari, kuma ya kawo mijin ma ya tsane ta, duk sanda yake mata tsananta, ke mu uwar ta tsananta zaki. Tunda ciwon yoyon hutsari in ya kama wa matsala ke da akwai. Musamman yanzu matasanmu Sun lalace, mu kuma uwayen mun ƙi tare su. In muka zo wurin taro ban ma nemo su su matso kusa da mu. To abin da zan gaya muku matasa, kuma an yi zancen ku, duniya ta kuce da ku da mata, kenan sai kun tashi mun yi hoɓɓasa a gari zai ci gaba. Abin da dai za a ƙara jaddada muku, arman gaugawa wannan kuma da sa iya mata makarantar boko, saboda shi ilimi wa yana da amfani, saboda macen da bata yi ba ilimi tamkar ka lalata zuri'a ne, amma in ta yi ilimi to Allah yarda zuri'a ka ta shiri. Kenan makaranta tana da daɗi, in ta yi boko nan insha mu Allah ko Muhammadiyar ta nema littattafai da ka kawo mata cikin gida za ta karanta. To haza salam, kun ji abin da muka tattauna a wurin taron da muka je, baki abin da za a gaya muku kenan.
Madalla mai gari, mun gode, Allah ya albarka, wanda ka ƙara wayar mana da kai. In Allah yarda abin da za mu ci gaba da shi kenan a garinmu insha Allah.
Dan kira ka gode wa mutane, an gode madalla, kowa ya je gidan shi, ni ma ya san gidana, ina ga wannan abin da ke in yi.
Mai gari, mun gode da wannan waye da kai da ka je birni ka yo ma da ka zo ka ƙara mu da kowa da kowa. Mun gode, mun gode.
To mai gari jama'a yana godiya a bisa kan wannan tala ku da yayi gaba ɗaya, maza da mata kuka zo, yana sai a shaida muku ya gode. Ya gode, amma kowa ya san taron da aka yi ya yi amfani.
Yawa, salamu alaikum. Wannan mutane wanda suka tawo mu da wannan sako mai ƙarfi mai daɗi, da Allah ku taɓa musu. Ina ga koko da yunwa ake yi. To in dai ba ake yunwa, da Allah a taɓa. Na ga uwayenmu maza da uwayenmu mata duk kowanne ya shangon. Da Allah a taɓa da Allah.